Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani.
Tchiani.
Tsakanina da shi akwai ƙauna. Kuma ya nuna min matsayin ni ɗansa ne.
Alhamdulillah.
Ya nuna min matsayin ni ɗansa ne saboda ni Allah ya ɗora min ƙaunar Nijar.
Tabbas yabon gwani dole ne, kuma shugaban ƙasar Nijar, ka cancanci a yaba maka a bisa wannan namijin ƙoƙari da kai na taimakawa wannan bawan Allah. Haka ake so, duk lokacin da masoyinka ya shiga wata damuwa, kana da yadda za ka taimake shi don ya fita daga wannan damuwa, kai ƙoƙarta ka taimake shi. Shi yake tabbatar da cewar ka damu da damuwar wanda ya damu da damuwarka. A lokacin da kake farin ciki, mai ƙaunarka shi yake taya ka farin ciki. Lokacin da kake baƙin ciki, mai ƙaunarka shi yake taya ka baƙin ciki. Wannan shi ne yake tabbatar da cewar da kowane mutum zai samu ubangida irin ka, na idan ya shiga damuwa yana buƙatar taimako, a tsaya a taimaki mutum. Da wallahi babu wani mutum da za ka ga suna faɗa da mai gidansa ko kuma mai ƙaunarsa. Wannan abu ne na a yaba maka, ko an ƙi ko an so, ka cancanci yabo kuma ka ciri tuta. Kuma da wannan ne muke ba wa iyayen gidajen jama'a shawari na cewar kada mabiyinku ya shiga wani hali wai don kuna ƙololuwa a kan wani madafun iko ya sa ku manta cewar wane ya taɓa min rana, bara in tsaya in ji damuwarsa don in taimake shi. Wallahi da yawa irin wannan ne yake kawo matsaloli.